Na ce malam, na biye wa mijina ya sa na guji iyayena, na yi musu rashin kunya. Ko gida bana zuwa, yanzu duk sun rasu. Na yi nadama malam, na rasa yadda zan yi, shine nake neman mafita, ya zan yi? Na farko, Allah ya taimake ki da kika yi nadamar ma. Domin wani zai yi laifin ya ɗora akan laifin, ya ci gaba da laifin har mutuwa ta same shi haka. Abin da kika wa iyayenki biki kyauta ba. To amma tunda Allah ya sa kin yi nadama, akwai hanyoyi guda biyar da za ki iya gyara waɗannan kurakurai da kika yi musu. Abu na farko dai, ki ta musu addu'a. Ki ta musu addu'a, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Kar ki fasa musu addu'a har ƙarshen rayuwarki. Abu na biyu, kina da halin ki musu sadaka jariya, ki musu rijiya ko famfo ko masallaci ko makaranta ko burtsatse, ki ce kin yi da sunansu, Allah ya dinga ba su ladan. Abu na uku, in ana bin su bashi ko akwai wani nauyi a kansu, ki je ki biya ki sauke musu. Abu na huɗu, danginsu, dangin babanki da dangin babanki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu, su ci gaba da yawa iyayen naki addu'a, kuma su kansu za su ji daɗi, wanda ko suna da rai iya abin da zaki kenan ki faranta musu. Dangin babanki da dangin babanki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu da kuma yi musu ladabi da biyayya. Sannan abokai da ƴan uwa da dangi, abokai da ƙawaye na babanki da abokai na babanki, ki ci gaba da girmama su, kina mutunta su, ci gaba da tuno iyayenki da kyau, suna musu addu'a. Sannan na ƙarshe, kada ki yi abin da za a zage su, ki yi abin da za a dinga sawa iyayenki albarka. Ki ce Allah wa iyayenki albarka, ki ta yin wannan, kuma ki ci gaba da istighfari da neman gafara Allah. Insha Allahu abin zai wuce, tunda yanzu ba sa nan balle mu ce ki je ki nema afuwarsu. Malam, na ɗauki yaron shago ne, kuma mun yi ƙa'ida da shi na sallamarsa da jarin da zan bashi a lokacin rabuwa. To malam, sai ya yi mini sata wacce ta girgiza shagon, sai na kore shi. To malam, dole sai na bashi jarin? Ai ba korarsa za ka yi ba, tunda ya maka sata sai a zo a lissafa abin da ya sata, ya zama ya saci nasa kenan, ya ɗiba a cikin nasa da aka yarjejeniya da shi. In ba ka ba yarjejeniya, to kai ya za a yarjejeniya da kai za a sallame ka da miliyan 1, yanzu ka ɗau biyu. Don haka ka ɗau ɗaya naka na wahalar da kai, miliyan 1 kuma tana nan bashi a kanka. In ka tuba za a ci gaba da mu'amala, sai a ci gaba, maka ci gaba ba sai ka bani miliyan 1 ta. Ai lissafi za a yi. Amma in ka kore shi, ai ya jijjige ka kuma ya jijjige kansa. Sai ka masa yadda kuɗinka za su fito, shi ma nasa za su fito, kuma a gargaɗe shi, a gyara masa halinsa da a gyara masa zamansa, ka haɗa shi da manyan malamai da iyayensa, a zauna a jakunansa a yi masa faɗa. Wataƙila ya haɗu da 'yan damfara ko ya haɗu da wata budurwa mai cin kuɗi. Ka gani? Ya yi Ramadan basket.
Akaramakallah.
Ka gani? Shine ta kwashe masa ƙafa. Malam, ko zan iya cire zakkan fidda kai daga wanda aka kawo mini? Ya kai da aka kawo maka yana kuma batun ka yi. Kai fa yanzu baka da hali. An baka a rana, ai sai ka ci ka sha kai sutura kai magani. In yayi maka yawa ka siyar a ciki ka yoce fa ne. Ka siyar a ciki ka wa ɗaɗan ƴaƴanka ɗinki. Ai dama shi zakkan fidda kai daga mai bayarwa sai mai karɓa. In baka cikin masu bayarwa, kana cikin masu karɓa. In kana cikin masu karɓa, to kaga baka cikin masu bayarwa kenan. Kamar yanzu ne kawai sai wani ya ɗauki zakka yanzu yanzun nan, sai ya ɗauki miliyan 100 ya baka zakka, sai kai zakka nan take. A yanzu ka samu kuɗin, sai kuma wata shekaran Allah ya kai mu. To ba daga samun abu kuma sai zakka ta hau kanka ko sadaka ta hau kanka ba. To da haka kai yanzu an baka ne, sai ka je ka sarrafa abinka, tunda haka na cikin masu karɓa, to ba za ka juye nan take ka koma kuma cikin masu bayarwa ba. Malam, wanda ya sallar asham kuma yana so ya sallar tahajjudi, ina zai shafi'i da wutiri? Sai ya kai shi ƙarshe. Ita fa sallah a wannan kwanaki 10 aka rama kalla ba fita da iyaka. Karatun Qur'ani ba shi da iyaka, zikiri ba shi da iyaka, duk abin da Allah zai yarda da kai in ba shari'a ce ta masa iyaka ba, kawai kai ta yi. Za ka iya yin sallah kuma ka je kai taka da daddare kai kaɗai a daki, bayan kuma kayi a cikin jama'a. Ko da ku adadin raka'o'in ya wuce 11 nan babu matsala. Akwai sabon da suke 20, akwai masu yin 35, akwai ma masu yin 100. Wanda sun ɗauka wannan hadisi na Nana Aisha ba iyaka yawa mutane ba, ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce 11 ne, amma bai ce kai kaka wuce 11 ba. In za ka tsaya akan wannan abu da Annabi sai yake 11 sai ka yi, amma ba haka ba sai ka ɗau hadisin salatul laili masna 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 masna, nawa kenan? Ai ba iyaka. Fa iza khashi ahadukum subha falyutir wahidatan, menene?
Yutir biwa tutira lahu ma qad salla.
Tutir lahu ma qad salla. Yace kai ta sallah biyu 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 biyu, kai ta yin biyu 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 ba iyaka, ko dubu ne kai ta yin biyu dai. In ka ji tsoron asuba za ta keto sai kai maza kai ɗaya, To ta zame maka wutiri ɗori akan abin da kai. Wannan hadisi bai wa sallar dare iyaka ba ga wanda zai kwashi abin da zai iya jurewa ya iya tsayawa. Amma lokuta masu albarka ana son a ƙara yawan ibada saboda albarkar lokaci. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ai baya sallar dare gaba ɗaya, amma wannan kwanakin suka zo shadda mi'zarahu wa aiqaza ahlahu wa ahya laylahu. Daren gaba ɗaya ke rayawa, amma kuma kaga in ba anan ba yakan ko farko ko tsakiya ko ƙarshe yake yi, sallallahu alaihi wasallam.